Aya kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rantsa da ta soma ambata sunan Allah a hankali. Wanda aka rangada bakin gate na gidan, alamar da ke nuna cewa tabbas mata gidan ta iso. Shine tilasta Bilal sakin Hafsat ɗin cikin tsawa ya ce, "Tattara kayanki don ubanki ki je ɗaki, ko alama na gani da ke nuni da cewar na miki wani abu a fuskar ki, sai na wulaƙanta ki wallahi. Oya now." Jikinta yana bari ta ɗauki hijabinta da sauran rigarta ta yi hanyar ɗakin da yake mallakinta. Rufe kanta da suturar jikinta kan nononta da Bilal ya matsa yana ta mata tsananin zogi saboda zuwan period ɗinta. Ji take ina ma ƙasa ta tsage ta shige ciki tsabar baƙin ciki. Ina ma a ce tana da dangi masu kirki. Ina ma a ce ita Hafsat a nemi wani a ƙauye a haɗa ta aure da shi ta daina ganin Bilal. Da ta huta, da ta huta da wannan kayan baƙin ciki da take kwasa a rayuwarta. A can bakin gate kuwa Bilal ne ya buɗe wa Hajjiyarsa ƙofa ta shigo da mota. A small parking lot da ba zai wuce ɗaukar mota biyu ba ta yi parking tuleliyar luxuries ɗinta. Faraƙal C350 model. Kafin ta fito a motar bayan ta parking ta zuye glass ta zube idanunta a kansa. Shi kuwa cikin sassarfa ya zo wurinta suka kafe ido da juna. Ɗan kishingiɗa ta a jikin seat ɗin na motar cikin wata irin murya ta ce, "Malam Garba fa, har yau ba su dawo ba kuma ba ku waya ba?" Sosa kansa ya sannan ya ce, "Na kira su ɗazu, ya ce da ni sai gobe za su dawo." Nisa ta sannan ta ce, tana kafe shi da ido, "Bilal, na gaji, tausa nake so da wannan abin yau kuma su ne suka motsa. A cikin bayan motar nan akwai gasassun kaji guda huɗu na ƙaramar leda, su ne na 'yar shara. Sauran namu ne, yau kaza nake so ka ci, ni kuma in fanshi a jikinka." Murmushi yayi, "Momi, ai ko baki bani kaza ba sai yanda kika yi da ni. Ni naki ne momi, aure ma sai idan kin yi, sai kin yadda zan yi." Ya matsa fuska ta. "Bilal, bana son shiririta, wani irin aure kuma? Aure kam ai ba yanzu ba, sai ka ƙara girma tukunna." Murmushi ya bai ce komai ba. "Ka nutsu, ka san me kake, ka san me kake, kar na ji ka da shirman yan mata. Mai da aure ba nan kusa ba. Idan ba kai sallah ba ka je kai, dan yanzu nake buƙatar ganin ka a ɓangare na." To ya ce cikin girmamawa sannan ya kwashi kayan zuwa cikin gida. Yar shara kuwa bayan ta karɓi naman ta a hannun momi, umarni aka bata akan kar ta kuskura ta ƙara fitowa waje sai washe gari. Haka nan aka rufe ta a ta wajen ɗakin, tana ji dai tana gani. Lokacin da bai fi sa'a ɗaya ba kawai ta soma jiyo kururuwan muryar momi da na Bilal da irin wannan surutun da suke yi duk sanda yake galgalarta. Tunda su Baba Lami suka je tafiya take cikin wannan halin. Ta gaji da wannan ihu, ta gaji da wannan halin. Anya ba za ta gaya Baba Lami ba kuwa? Anya shirin nan zai yi kuwa? Momi da Bilal lalata suke, ita ta sani. Me yasa momi za ta yi wasu Baba Lada haka? Me yasa za ta zalunci ubangijinta? Akan me za ta ɓata yaro ƙarami? Sautin ihunsu yana kuma ƙaruwa. Ta kai yatsunta duka biyu masu zaman manuni ta toshe kunnuwanta. Ba za ta iya ba, ina ma za ta iya kawar da kanta akan wannan baƙar rayuwar. Shin da bata huta ba wai? Kai ba za ta yi shiru ba. Tabbas idan ta gaya Baba Lami gaskiya, ita ma za ta iya kuɓuta a hannun Bilal. Tabbas za ta gaya mata cewa shi da momi lalata suke yi. Wannan kenan. To a shegari Bilal yana zaune da momi a falo suna breakfast. Wannan karan yar shara tana jin su. A tsammanin su bata gane abin da suke faɗa ba, amma sai tana jin su. Momi ɗinta kawai take yi. Hajiyar ta ce, "Bilal, na ga jiya ka ƙara himma sosai. Ban sani ba ko hakan baya rasa nasaba da kuɗaɗen da nake kashewa wurin mayar da tsohuwa yarinya." Murmushi ya, "Kai, sosai abubuwan suka ƙayatar jiya wallahi. Na yi matuƙar jin daɗin komai da komai." Gabaki ɗaya hanyar shiga garin sai ta matse saboda yawan mutane, ga kuma santsin ruwan saman da aka lafta. Abin ba a cewa komai. Dariya shaƙiyanci ta ni, kar ka saka na makara don Allah, yaro ƙarami da kai sai iya zubo zance. Dariya suka yi a tare sannan suka miƙe dukkaninsu. Wasu Baba Lami sun dawo kuma lokaci ɗaya yar shara ta yi summoning courage na gaya Baba Lami abin da take yaƙini shi yake faruwa. Sai dai kuma yanayin fuskar Baba Lami kaɗai ya isa ya nuna mata cewa ba a karɓi maganar tata da muhimmanci ba. Isowar momi gida ke da wuya sai kukan Baba Lami ta jiyo a falo. "Yanzu Hajiya, a ce yarinyar da kika riƙa tsakani da Allah, duk da abin da ubanta da uwarta suka aikata, kika taimake ta da mugun sharrin da za ta bi kenan. Me kika tsare mata a rayuwa?" Maganar ba zan iya gaya miki ita ba saboda nauyinta, amma ita ta zo ta maimaita miki ita da bakinta. Jikin yar shara Hafsat ne ya fara rawa sosai saboda tsoro. Ta takure a toilet, ana ta kiranta amma bata fito ba. Sai da mami ta je ta binciko ta sannan ta fito tana ta zara ido. Baba Lami ta ce, "Ke shara, maimaita abin da kika zo kika gaya min Hajiya da yaro suna yi a gidan nan."
Jikinta rawa yake sosai yanzu kam. Har fitsari ma ya soma fito mata ta ce, Baba Lami, don Allah ki rufa min asiri. Mari Baba Lami ta kai mata. Na rufa miki asiri kamar ya? Kina neman tona mana asiri ki ce in rufa naki? Kin ga Hajiya zuwa ta tana gaya min wai ke da yaro lalata kuka yi kullum cikin dare. Wai nan gurin ki yake kwana sanda ba ma nan. Da mamaki Momi ta kalli 'yar shara sannan ta ce, "Oh, yaran zamani, lalle na yarda duniya ta yi gurɓacewar da ba za ta gyaru ba sai dai gyaran Allah. Ko kin san da ba nan Bilal ƙarar ta ya kawo min fita take, idan ta fita na zane ta na mata faɗa, shine zaki dawo da sharrin akan mu. Ko shakka ba na yi, wannan yarinya dalilin kenan da yasa mutanen garin su ma ba mai santa. Amma ni ba zan ce komai ba. Bari Bilal ya zo ya maida ki garin ku tunda kin bata min suna a gari. Aniyar ki ta biki 'yar shara." Haka suka tasa ta a gaba da uwar Bilal da Momi suka yi mata tatas. Kuka ta kwana tana yi a wannan daren babu kakkautawa. Washe gari Bilal da duka ya tashi mata tamkar zai kashe ta. Haka suka fita akan zai kai ta garin su in sun so su kashe ta ma. Ita ta san cewa Bilal ba zai bar ta ta rayu a farin ciki ba. Tana da yaƙinin cewa abin da yake son a jikinta ba zai haƙura ba har sai ya karɓa ɗin. Dariya ya kwashe da ita sanda ta shigo cikin motar, jikin shi har ɓari yake. Sanda ya fita a gidan ya saisaita kan motar sosai akan titi, sannan ya waigo kalle ta yana wani kashe ido. Tsuntsu daga sama gashashe, wato lalle yar shara baki da hankali. Tsammani kike wai baba za ta taɓa yarda da zancen ki, ko kuma kina tsammanin kamar akwai abin da zai taɓa hana ni cimma burina akan ki? Wallahi sai kin gane kuranki a hannuna. Bata ce masa komai ba banda kukan da take yi kanta a saman cinyoyinta. Bata yi tsammanin cewa zai kai ta garin nasu ba, amma ga mamaki sai ta ga ya ɗauki hanyar garin nasu. Sai faman waƙe-waƙensa yake tamkar wanda aka wa bushara da gidan aljanna. Har suka isa bai kuma koda kallon inda take ba. Gidan nasu babban gida ne sosai mai yalwar shiguhu kala-kala. Kana kuma kowane ɓangaren baya ka wuce shiguhun rumfa ce ta buhu da kuma ɗakuna, wasu gidan laka wasu kuma bukka ce. Tsarin gidan kana ganin sa zaka shaida cewa irin gidan nan da ya haɗa dukkan kowa da kowa ne, ma'ana extended family. Kan a soro na ƙarshe Bilal yake rafka sallama har ya bazama cikin gidan. Har ya cire yadda za a amsa masa, sai kuma kamar daga sama ya soma ganin mutane tamkar ana yayyafin suna fitowa. A tare ɗaukacin mutanen wurin suka haɗa baki wurin ambatar "'Yar shara", wanda hakan ba ƙaramin ƙara rikitar da ita yayi ba. Cikin tsananin firgici take kallon kowa. Inda ta sauka akan idan ta ya sauka akan Baba Jere baba akan baba ya tsatsare ta da ido tamkar zai cinye ta ɗanya. Bilal gaggaisawa da mazan ta hanyar musabaha sannan ya ce, Hajiya Barira ce ta min umarni akan in dawo da 'yar shara gida. Ta ce in sanar da ku ku yi haƙuri da ƙin zuwan da ta yi da kanta ta dawo da ita. Tana jin kunyar ku ne ta kasa riƙe ta kamar yadda ta yi alƙawari. Ta ce hakan ya biyo bayan cikin shegen da ke jikin 'yar shara ne har na tsawon wata 2. Ba za ta iya abin kunya ba ita kam. Saboda haka na dawo da ita tushiyarta. Ta zurin ya ɗauki salati yayin da lokaci ɗaya duniya ta soma juya da 'yar shara tana shawagi da ita. Wannan wani mummunan ƙazafi ne Bilal yake shirin manna mata. Sama sama ta jiyo muryar Baba Jere yana cewa, "Kai tafiyar ka Bilal, za mu mata hukuncin da ya dace da ita." Haka ta rukunkume wuri ɗaya tana gunjin kuka, amma sam ta kasa magana. Har Bilal ya juya sai kuma ya dawo kusa da ita ya sunkuya ya ajiye mata wata leda. Ga kati nan a jiki, lambar waya na ne. Idan azaba ta yi azaba kika yanke hukuncin bani kanki, sai ki neme ni a waya. Kuɗi ne a cikin wannan biredin, sai ki ta tattalin sa. Dan na san kwana ba za ki ƙara a garin nan ba, za su koro ki. Bata ce masa komai ba, babu wanda ya ji maganar da suke da ita sai ita kaɗai take jin sa yanda ya zo dab da ita yana magana ƙasa ƙasa. Haka ya tafi banda kuka babu abin da 'yar shara take yi. Kallon tsana Baba Jere bita da shi sannan ya ce, "Yar kwai, ba na kayan wuta da alamar ƙira." Inna Suwa ce ta yi azamar kallon sa, murya yana rawa ta ce, "Jere, me za ka yi?" Kallon ta shi ma ba ji ta yi shege ba, yana ne da ubanta haka ita ma zan mata. Idanta ne ya kawo ruwa, ba musu ko gardama a tsakaninsu. Babu wanda yake ja da hukuncin Jere, shine mai garin garin gabaki ɗaya, kuma biyayya a gare sa ba ta da hijabi a wurinsu. Dole ne sai sun yi. Jikinta yana karkarwa ta zube kan gwiwowinta. "Jere, ka dubi girman Allah ka sassauta mata. Kar ka manta azabar kira ne sanadin Joro. Ka bar 'yar shara ita ma ita kaɗai ne a tsatson Joro. Ka bar 'yar shara ita kaɗai da ita ce kaɗai a tsatson Joro da zan kalla in ji sanyi." Wani kallo ta wurga mata a yanzu a hautsine. "Bana buƙatar tsatson Joro a zuriyata, yanda Allah ya kashe Joro, Allah ya kashe ɗiya ta ɗaya da ya bari. Idan zan mata ƙira har a tafukan hannayenta zan manna mata, saboda azaban wutan ya je wa har ɗan shegen da ke jikinta, shi ma ya mutu a tare da ita."
Kuka ta saka da iyakacin ƙarfinta ta ruga ta rungume 'yar shara. Zuwa lokacin da aka kawo kayan ƙira aka hura wuta aka soma ɗoɗin ƙarfen, iyakacin gigicewa Hafsat ta gigice, bata san me ma'anar hakan ba. Amma menene ya kashe mahaifin nata? An ce rashin lafiya ya. Ita ma ciwon za su saka mata ko menene? Karama akwatinta ta janyo ta cura wayarta a ciki, sannan a hankali ta ware biredin nan ta zaro kuɗinta ta cura a rigar mamanta, tana bin kowa da kallo. Katin da lambar wayar Bilal yake ciki ma sanda ta ɗauka ta adana a jikinta. Sai zara ido take yi. Bata san me za a mata ba, amma tabbas ta san akwai alamun za ta ɗauki yar mitsitsiyar akwatinta ta kwasa a guje ne in har ya kasance azaba ce. Lokacin da ƙarfen ya azabar zafi, sai wasu maza ta gani da take da yaƙinin yan uwanta ne suka zo suka daddafe ta. Tun a nan ta soma ihu tamkar me. Miƙar da ƙafarta aka dafe jere daddage ya manna mata ƙarfen na tsakiyar tafin ƙafarta. Wata uwar ƙara ta ƙwalla tsabar azaba sai da ta saki fitsari a wando ba shi. Haka ya mata tambari biyu a kowace ƙafa. Zuwa wani lokacin ta suma bata san inda kanta yake ba. Ƙara dafa ƙarfen yake yana kirarin manna mata a hannu. Inna Suwai ta rungume tana kuka akan ya bari haka. Kallanta yana yamutsa fuska. Ko na manna mata ko kuma a kai ta kan hanya ta kama gabanta. Dama bata saka ran zai bata ta zauna ba, don haka da sauri ta amince akan a kore ta din. Ta san ko ba jima ko ba daɗe za ta nemi gida. Ko da ko babu ransu. Kallon masu dafe ta ya ce, ko yanar wannan kar ku bar min a gidana, ku fita da ita daga garin nan, ku je can bakin titi ku ajiye ta, ita da kayanta da kuma komanta. Haka suka amsa masa, suka kwashe ta a sume ita da kayan nata. Akan hanyar su aka soma ruwan sama da gudu ya soma sauka. Wannan ya sanya babu wata tazara da garin suka ajiye ta, suka ajiye mata akwatinta suka juya, inda a nan dukan ruwan sama ya dawo da ita cikin hayyacinta. Amma sai me? Sai ta farka cikin tsananin azaba da raɗaɗi, sannan babu akwatin kayanta. A ran ta ayyana cewa an ƙwace mata ne, ta gode wa Allah da ya sanya bata saka kuɗinta a jakar ba. Amma mai tana lalubar rigar maman nata sai ta ji wayan. Bata sani ba kowai na yan uwan nata sun ga sana ta saka kuɗin a wurin ba ne ba. Su ne suka sace mata wayar da kuɗin suka barta da akwatin, wanda kafin ta farfaɗo wani mara imani shi ma ya ƙwace. Babu takalmi a kafarta, bata san an mata lahani ba sai da ta miƙe nan take ta zube a wurin saboda wata azabar da ta ziyarce ta. Ga ruwa na tsula ga kuma dare yayi. Kukan ma a wannan lokacin gagara ta jefi jefi motoci suke wucewa, ga ta a gurfane ba za ta iya taka kafarta ba, bare ta saka musu hannu su taimake ta. To washe gari a nan ta kwana cikin tsananin raɗaɗi da fargaba mai tsanani, illahirin ruwan akan ta ya ƙare a gindin wata bishiya. Da asuba ma sai ta maimaita, asuba ma sai ta mama ta yi sallah a zaune. Har azahar baya wurin mutane akan titi, tunanin abin yi take yi ga azabar ƙunar da ke tafin ƙafarta. Haka ta miƙe tana ji tana ganin ta soma tafiya akan diga-diganta inda wutar bata kai ba. Haka ta tafiya sai la'asar ta samu wata motar yaji ta ɗauke ta a sama, nan ma da ƙyar ta samu hawa saboda wuyar da take ciki. Ta da alƙawarin za ta bashi ₦50 idan sun isa gari. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a